A labaran na yau za ku ji cewa shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC bai amsa gayyatar 'yan sanda ba. A kuma labaran za ku ji cewa ma'aikata a jihar Jigawa na ƙorafin cewa ba su ga rage kashi 10 na kayan kantin sauƙi da gwamnatin jihar Jigawa ta buɗe a baya-bayan nan ba. Da ƙetare kuma za ku ji cewa Ghana na shirin gina babban matatan mai a ƙasar. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Laraba 21 ga watan Agustan shekarar 2024, ga labaran bi da bi. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC Joe Ajaero ya bayyana cewa zai mutunta gayyatar da rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta yi masa a ranar Laraba 29 ga watan Agustan shekarar nan maimakon jiya Talata 20 ga watan Agustan shekarar 2024 kamar yadda aka buƙata tun farko. A cikin wata wasiƙa da shugaban ƙwadagon ya aika wa 'yan sanda ta hannun lauyoyinsa, Ajaero ya bayyana cewa wasiƙar gayyatar ta same shi ne a ranar Litinin, kuma shugaban yana da wasu ayyuka da ya tsara gudanarwa a jiya Talata. Sai dai sanarwar ta ce Ajaero a shirye yake ya amsa gayyatar na ranar Laraba mai zuwa, wato 28 ga watan Agusta. Bugu da ƙari, Ajaero ya buƙaci 'yan sanda da su bayar da cikakkun bayanai game da zargin da ake yi masa, waɗanda suka haɗa da samar da kuɗaɗen tallafawa ayyukan ta'addanci da haɗa baki wajen aikata laifuffuka da cin amanar ƙasa da kuma aikata laifuka ta shafukan intanet. Wasiƙar ta ambato sashe na 36 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan, wanda ya baiwa waɗanda ake tuhuma 'yanci samun cikakken bayani game da yanayin da takamaiman zarge-zargen da ake yi masa. A wani labarin kuma, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta nuna damuwa kan sabbin zarge-zargen taimakawa ta'addanci da hukumomin ƙasar nan ke yi kan ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar nan wato NLC da shugabanninta. A cikin wata takardar sanarwa da ta fitar, Amnesty ta soki yunƙurin hukumomin gwamnati da cewa matakin da rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta ɗauka na gayyatar Joe Ajaero wani yunƙuri ne kawai na tursasawa NLC ta yi abin da gwamnati ke so. A ranar Talata ne wata sanarwa da rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta fitar ta buƙaci shugaban na NLC Joe Ajaero ya bayyana a gabanta domin amsa tambayoyi kan wasu tuhume-tuhume da ake masa da suka shafi tallafawa yunƙurin tayar da rikici a ƙasar nan. Hakan na zuwa ne bayan wani sumame da jami'an tsaro suka kai a hedkwatar ƙungiyar ta NLC, inda suka ce sun yi hakan ne a wani ɓangare na bincike da suka gudanar kan wani mai shirya tarzoma. Amnesty International ta buƙaci hukumomin da su mutunta 'yancin ƙungiyoyin ƙwadago domin bayyana ra'ayoyinsu. Ya kuma yi gargaɗi a guji amfani da ikon gwamnati wajen rufe bakin ƙungiyar ta NLC. Amnesty International ta bayyana yadda ake samun ƙaruwar cin zarafin ƙungiyar ƙwadago a cikin shekarar da ta gabata, ciki har da harin da 'yan sanda suka kai wa Ajaero a watan Nuwamba da wani sumame da aka kai hedkwatar ta NLC a baya-bayan nan. Ƙungiyar ta yi Allah wadai da waɗannan ayyuka a matsayin katsalandan ga 'yancin kai na ƙungiyar ƙwadago. Amnesty ta kuma yi kira da a gaggauta kawo ƙarshen neman murƙushe shugabannin ƙungiyar ta NLC tare da bayyana zargin da ake yi musu a matsayin maras tushe. A baya-bayan nan labarin mace-macen mutane sanadiyyar cin abinci mai guba ya tayar da hankalin al'umma a faɗin ƙasar nan, musamman a jihohin Arewaci. Cikin wata ɗaya an samu rahoton mutuwar kimanin mutane 24 a jihohin Sokoto da Zamfara, inda lamarin ya shafi iyalai guda uku. Hakan na zuwa ne yayin da rahotanni ke cewa mutane na komawa cin ganyayyakin da ba su saba amfani da su ba sanadiyyar matsin tattalin arziki. Mace-macen sun fara tayar da hankali ne bayan wasu iyalai su shida sun rasa rayukansu a jihar Sokoto bayan cin abincin da aka haɗa da rogo. Ma'aikata a jihar Jigawa na ƙorafin cewa ba su ga ragin kashi 10 na kayan kantin sauƙi da gwamnatin jihar Jigawa ta buɗe a baya-bayan nan ba. Gwamnatin jihar Jigawa ta buɗe kantinan ne da nufin samar da kayan masarufi a farashi mai rangwame domin sauƙaƙawa al'ummar jihar tsadar rayuwa da matsanancin hauhawar farashin da ake fama da su a ƙasar nan. Gwamnatin ta yi gargaɗin cewa duk wanda aka samu da sauya farashin kayan a kantin sauƙi zai fuskanci tsatstsauran hukunci. A 'yan kwanakin nan ne dai aka buɗe kantin a Dutse, babban birnin jihar, bayan da mataimakin shugaban ƙasa ya ƙaddamar da shi a watan jiya. Sai dai tuni wasu ma'aikatan suka fara ƙorafin cewa babu ragi da gwamna Malam Umar Namadi ya alƙawari. Tun da farko an tsara fara sayarwa da ma'aikata kayan masarufin kafin daga bisani a shiga sayarwa sauran al'umma. Sai dai ma'aikatan da dama da suka je sayen shinkafa sun ce ba su samu rangwame a cikin kantin sauƙin ba.
Kwamishinan Ma'aikatar Ayyuka na Musamman da ke lura da shirin, Alhaji Auwalu Ɗanladi Sankara, ya ce gwamnatin jihar ta samu irin waɗannan ƙorafe-ƙorafen kuma an tattauna maganar a taron majalisar zartarwa na jihar Jigawa, inda ya nuna ɓacin ransa tare da gargaɗin cewa kada wanda ya sauya farashin da aka amince da shi. Bayanai na cewa gwamnatin ta fara sayar da kayan masarufi a kantin sauƙi na birnin Dutse da nufin cewa idan aka tabbatar babu wata matsala sai a buɗe na sauran ƙananan hukumomin, in kuma aka samu matsala sai a gyara sannan a ci gaba. Shugaban ƙasar Ghana ya ƙaddamar da shirin gina babban matatar mai a ƙasar. Gwamnatin Ghana na fatan matatar za ta mayar da ƙasar babbar cibiyar samar da man fetur a yammacin Afirka. Matatar man za ta ringa samar da ganga 300,000 na mai a kowace rana sannan ta samar da albarkatun mai. Aikin dai zai laƙume dala biliyan 12 kuma ana sa ran kammala shi nan da shekara ta 2036. Sai dai masu suka sun bayyana shakku kan ingancin aikin, sun kuma nuna damuwa game da kiyaye lafiyar al'umma da muhalli. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC bai amsa gayyatar 'yan sanda ba. A kuma labaran kun ji cewa ma'aikata a jihar Jigawa na ƙorafin cewa ba su ga ragin kashi 10 na kayan kantin sauƙi da gwamnatin jihar Jigawa ta buɗe ba. Da ƙetare a labaran kun kuma ji cewa Ghana na shirin gina babban matatan mai a ƙasar. Ƙarshen labaran duniyar kenan. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, TikTok da kuma Instagram akan TCR Hausa domin samun rahotanni, labarai da kuma shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.